Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Kissa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda tana fitowa da hijab ɗinta, Ummi ta ce, "Habibti, bar siyo ayar, ga su suna nan sun zo, ku yi wasa." Ta ce to. Ta maida hijab ɗin ta dawo gurinsu suka yi wasa har kusan ƙarfe 6. Sannan Ummi ta ba su alawa ta ce wasan ya isa, su zo su je gida. Magariba ta kusa. Dama duk wasan ba ta bari ya wuce haka take sallamar su. Don ko Arifa wato Fatimatu ba ta aikenta da zarar magariba ta kawo kai. To gaba ɗaya ma aiken suna ya tara, don ita dai da wayonta ta san Ummi komai tana siyan shi ne da yawa ta ajiye, sai in ya ƙare da wuri ne. Lokacin da ta saba siyayyar bai yi ba, shi ne za ta siya a unguwa. Suna tafiya ta tattara kayan wasan ta maida su inda suke. Ta yi alwala ta dawo kusa da Ummi da ta riƙo. Ta yi alwalarta tana cewa, "Habibti, wai yaushe Ammana za ta dawo ne? Ta fa ce ba za ta daɗe ba, amma ga shi shiru har yanzu ba ta dawo ba." Shafa kanta tai ta ce, "Ki yi haƙuri, amma kina sane da mu. Amma na sani daman tana nan dawowa insha Allahu ba da daɗewa ba." Ta ce, "To Allah ya dawo mana da ita lafiya." Ummi ta ce amin. Nan suka fara muraja'a kamar koyaushe har suka yi sallolinsu, ta yi mata ƙarin karatu bayan sun yi addu'o'i sun gama. Suka ci abinci, nan Ummi ke ce mata musaffa za su koma yi saboda karatunta ya ƙara zama. Dan tana so ta zama ɗaya daga cikin zaratan wurin musabaƙar da za a fara. Ta ce, "Insha Allahu Ummi, zan sa ki alfahari da ke da abina da ya rasu." Nan da nan fuskar Ammi ta canza daga walwalar da take. Arifa ta yi sauri ta riƙe kunne ta ce, "Afuwan Ummi, na manta na miki alƙawari ba zan dinga tuna miki da rashinsa ba." Ƙaƙalo murmushin da ya fi kama da yaƙe ta ce, "Ba komai Habibti, kawai dai ki ringa mishi addu'a, shi ne gatan da za ki mai a matsayinki na jinin shi." Ta ce insha Allahu. A haka barci ya ɗauke ta, tana ta tunanin yaya kamannin mahaifinta yake. Ina ‘'yan uwan shi suke? Me yasa ba su taɓa neman su ba? Yaya soyayyar mahaifi take? Me yasa Ummi ko hoton shi ba ta taɓa nuna mata ba? Ta san yau babu tatsuniya ko hikaya kamar yadda Ummi ta saba mata tunda ta fama mata mikin da ke zuciyarta. Ni kam na ce asuba ta gari shalilan Ummi. A hankali Ummi ta kama ta ta maida ta cikin ɗaki ta kwantar da ita, ta mata addu'a, sannan ta dawo falo, wani ɗaki ta buɗe a hankali ta shiga. Kamar tana gudun kar wani ya kama ta. Sai da ta maida ƙofar ta rufe sannan ta kunna fitila. Ta je gurin wani sif wato wardrobe ta buɗe, a hankali ta jawo wani ɗan akwati mai ɗan girma ta sa key ta buɗe, da sauri na ja baya. Ganin wata narkakkiyar dukiya cikin akwatin, in ba gizo idona ke min ba. Set ɗin gold ne na hango a ciki wato dirham. Masu shegen kyau sai walwali suke da ɗaukar ido. Wanda ko ba a faɗa ma ba ka san dole su yi tsada. Na ce bari dai in kashe kwarkwatar idona. Sai na sake leƙawa sai na ga ta ɗauko wani hoto, da sauri na mitsitstsike ido ganin Ummi a cikin wata irin shiga ta alfarma. Gaskiya in bacin na san ta ba zan yarda cewa ita ce a jikin hoton ba. Amma sai dai wani abun mamaki, ita da wani kyakkyawan matashi ne a jikin hoton da wasu yara kyawawa kamar su ɗaya, duk da cewa da gani bambancin shigarsu ka san mace da namiji ne, amma kamar su har ta ɓaci. Wato irin identical twins. Sai na hango wani hoton ina shirin leƙo mana Ummi ta ɗauke abinta. Ta haɗa ta maida ta rufe akwatin, ta nemi guri ta sha kukanta. Don fama mata mikinta da Habibti ta yi yau ya tuna mata wani gibi da ke cikin rayuwarta. Bayan ta yi kuka ta gode Allah ta tashi ta duba don tabbatar da gidan a kulle yake. Ta ƙara sa key ta kulle ta saka sakata tana addu'a ta dawo ɗaki kusa da ‘yarta. Ta yi addu'a ta rungume ta don ta saba tun haihuwarta ba ta taɓa yarda ta kwana ba tare da ita a jikinta ba. Don ji take kamar za a biyo dare a sace mata ita. Har barci ɓarawo ya yi gaba da ita, to ni dai na ce asuba ta gari Habibtin Habibti.
Wani matashi ne da ba zai wuce shekara 37 ba ke saukowa daga matattakalar bene. Fuskar nan a ɗinke, babu ko alamun sassauci a tare da ita. Yana gama saukowa ya nufi wurin da aka tanada don cin abinci, wato dining area, da ke ɗauke da mutane kimanin mutum takwas. Hira suke yi ƙasa-ƙasa kamar masu tsoron wani ya ji su. Ɗaya daga cikinsu ce ta hango shi ta sanar da su saukowarsa. Nan da nan kowa ya yi jigum, ko tari ba wanda ya sake yi, kamar masu zaman makoki. Amma da Hajja Inna da ke zaune a cikinsu ne suka kalli juna. Da alama akwai magana a bakinsu, sai dai babu wanda ya furta komai a cikinsu. Amma ta girgiza kai tana tuna wani abu, sauri ta yi ta kau da tunanin da ya faɗo mata. Cikinsu babu wanda ya taɓa abincin da aka jera reras gwanin ban sha'awa. Kamar an haɗa shi ne don wata ƙwarya-ƙwaryar liyafa. Ƙarasowa ya yi wani da ke tsaye cikin kayan yunifom. Ya yi sauri ya ja masa kujerar da aka tanada domin shi. Bayan ya zauna ya juya gefen da Hajja Inna take. Kamar ba ya so ya yi magana, ya buɗe baki da ƙyar da alamar rusunawa ya gaishe ta, ta amsa fuska a sake. Sake juyawa ya gefen da Ammi take, ita ma ya gaishe ta, ta amsa. Ya kalli wata kujera da ke gefen shi, da alama yana son tambayar mai mazaunin ne, amma hakan ya gagara a gare shi. Nadiya da ke lura da shi cike da tsantsar ladabi ta gaida shi, sannan take gaya mishi Anty Hajar ta je ofis, ta ce akwai emergency, kuma ta ga yana da tafiya yau, shi ya sa ta je a madadin shi. Gyaɗa kai kawai ya yi. Kafin wani ya ƙara magana, wani magidanci matashi ya ƙaraso gurin, fuskar shi cike da annuri. Ya yi sallama aka amsa, ya gaida Ammi da Hajja Inna da ke zaune a gurin, ya miƙa wa matashin da ke zaune hannu. Suka yi musabaha, ya nemi guri kusa da shi ya zauna. Nan gaisuwa ta kaure, kowa na ƙoƙarin gaida matasan nan guda biyu. Shi dai da hannu yake amsa wa kowa. Fuskar nan babu walwala ko kaɗan. Wani kallo ya ma wani da ke gefensa, da sauri ya zo ya fara buɗe abincin, sai da ya buɗe duk abubuwan da ke jere a gurin. Saura guda ɗaya ne ya rage bai buɗe ba, kuma da alama akwai abin da ya hana shi buɗewa. Gani ya kafe shi da ido, ya kai hannu a diririce, jiki ba ƙwari ya ɗaga murfin, take ƙamshi ya fara cika gurin. Faten dankalin Turawa ne da ya sha kifi da alayyahu gwanin ban sha'awa. Gogon naku na gama ganin abin da yake cikin kular, wato food flask ɗin. Take fuskar shi ta ƙara ɗinkewa don sauran annurin da ke cikinta ya ƙarasa ɗaukewa. Take ya daka wa maid ɗin nan tsawar da ta gigita da yawa daga cikin mazauna gurin. Rasa abin faɗa ya zufa sai karyo mai take, ya riga ya san ƙarshen aikin shi a gidan ya zo. Cikin kakkausar murya ya ƙara cewa, "How dare you disobey my orders in this house? Who give you the order to do so?" Amma ce ta yi saurin tare numfashinsa kafin ya ƙara magana ta ce, "Ni ce na sa a dafa min. Ka yi haƙuri, ban san hakan zai ɓata maka rai ba." Da ƙyar ya buɗe idon shi da ya ƙanƙance saboda tsabagen masifa da ke cinsa ya ce, "Amma ki yi haƙuri, ban san ke kika sa a dafa ba." Ya wuce fu kamar guguwa ya haye sama. Anty Murja ce ta shammaci Amma ta danƙara mata harara, ita ma ta bar gurin don ita ba haka ta so ba. Kawai an ɓata wa ƙaninta rai. Ta so ta lallaɓa shi yau su rabu lafiya saboda tafiyar da ke gaban shi, amma wannan munafukar matar ta ja mata asara. Ya tashi ba su kai ga magana ba yanzu. Ƙaramin aikin shi ne ya ce ya fasa zuwa. Ta ƙarasa shiga ɗaki tana jan dogon tsaki. A haka kowa ya ci abincin rai babu daɗi. Bayan sun gama kowa ya kama gaban shi. Daga Amma sai Hajja Inna na hango kan wasu kujeru na alfarma. Sun mai da hankali guri ɗaya suna magana da sauri. Da sauri na ƙarasa don jin abin da suke tattaunawa. Ina zuwa na ji Hajja Inna ta ce, "O ni 'yar nan, Allah ka kawo mana ƙarshen wannan fitina. A ce yaro ka hana kanka walwala, ka hana duk wanda ke tare da kai. Kullum kai kenan cikin baƙar zuciya da ƙuntata rayuwarka da ta 'yan uwanka." Amma ta numfasa ta ce, "Ni ma dai na rasa kanshi, na rasa ta yadda zan tanƙwara shi. Wannan hali da ya jefa kanshi da mu baki ɗaya. Allah ka kawo mana sauyi a cikinsa. Yaushe rayuwa za ta ci gaba a haka? Kai baka sake ba, baka bar kowa ya sake ba, sannan baka da lokacin kanka balle na iyalanka. Wallahi ina tausayawa rayuwar yarinyar nan. Hajara yarinyar ba dai haƙuri ba, ga ta da son jama'a. Allah dai ya yi musu albarka ya kawo mana canji cikin wannan ƙunci da muka tsinci kanmu." Hajja Inna ta amsa da amin amin. Da sallama ta shigo babban falon gidan.
Babu kowa a ciki har za ta wuce ɓangaren da ta ji kamar maganar mutane a ƙaramin falo. Ƙarasawa ta yi ta hango Hajja Inna da Amma zaune suna taɓa hira, wanda mafi yawa a kan rayuwar gidan ce. Har ƙasa ta durƙusa ta gaishe su, suka amsa suna ƙara jinjina tarbiyya irin tata. Amma ta tambaye ta ya aikin, an ce ta tafi ofis, ta ce i, wani ɗan aiki ne ya taso na gaggawa. Amma ta ce to Allah ya dafa, amin, ta tashi za ta wuce. Amma ta ce yauwa, don Allah ki ɗau abinci ki kai wa mijinki, saboda yau na yi karambanin sawa a dafa min abin da ya fi so. Na manta yanzu babu abin da ya tsana tamkar shi. Ɗan murmushi ta ce babu komai, zan kai mishi wani abun. Ta wuce. Direct kitchen ta wuce. Ta sa aka haɗa mata abin kari mai ɗan sauƙi-sauƙi, daga nan ɗaki ta nufa ta je ta watsa ruwa ta caccakuɗa kwalliya, banda ƙamshi babu abin da ke tashi a jikinta. Ta dawo kicin ta haɗa komai a serving tray ta ɗauka ta nufi side ɗin shi. Tana isa ta yi sallama a falo ta ji shiru. Tebur ta samu ta ajiye tiren hannunta ta nufi bedroom ɗin shi. Ta yi sallama kusan sau uku. Sanin halin shi ko ya amsa ba lallai ta ji ba ya sa ta shiga tana raba ido don son ganin a ina yake. Hango shi ta can kan sallaya ya haɗa kai da gwiwa, ga Alƙur'ani a gefen shi, da alama ya karanta ne saboda ko rufewa bai yi ba. Tana zuwa ta lanƙwasa murya ta ce amincin Allah ya tabbata a gare ka. Haske maganin duhu. A hankali ya ɗago ya kalle ta. Na ga dai yana motsa leɓɓan shi da alama magana yake mata, sai na ji ta ce alhamdulillah, to ga abinci na kawo maka. Ka tashi ka ci, sai ka sha magani ka ɗan kwanta. Insha Allahu za ka samu sauƙi. Ba ya son mata musu saboda yadda take nuna damuwarta a kan shi. Alama ya mata ta tashi. Tana wata irin tafiya mai ɗaukar hankalin wanda ya kalla. Ya koma sake yin sallama ta yi ta shigo ta aje abincin a kusa da shi, ta tashi ta fita falon shi don ɗauko mai magani a first aid box da ke falon. Kaɗan ya ci chips and eggs ɗin ya ture ya jawo tea da ta haɗa mai. Ya ɗaga ya sha kusan rabi shi ma ya aje. Ta shigo ta miƙa mai magani ya karɓa ya sha, ya tashi ya shiga toilet ya kuskure bakinsa. Ya dawo ya yi addu'a ya kwanta. Ɗaukar tray ɗin ta ce a tashi lafiya, ta fito ta zauna. Ta ci ta ƙoshi ta wuce ɗaki ta kwanta ita ma don ta huta. Kwance yake a kan hannun shi na dama, duk yadda zai yi don kawar da tunaninta a zuciyarsa da ƙwaƙwalwarsa abin ya ci tura. Wani haushin kanshi ne ya kama shi. Bai ga dalilin da zai sa ya damu da wacce bata damu da shi ba. Me yasa zuciyarshi ta kasa mai adalci, me yasa? Wannan shi ne abin da zuciyarsa take yawan nanata masa a cikin ƙwaƙwalwarsa. Istighfari ya fara don kawar da tunaninta a cikin ranshi, bata cancanci soyayyar shi ba ko kaɗan. Kamata ya yi ya tsane ta amma zuciyar shi ta kasa yin hakan. A cikin haka barci ya yi nasarar raba shi da wannan tunanin da ya addabi rayuwar shi. Barcin shi yake yi cikin nutsuwa. Ya ɗauki lokaci mai ɗan tsawo yana barcin sannan ya fara mafarkin da ya zame mai jiki. A cikin barcin ma ita yake gani ta juya mishi baya tana tafiya, binta yake da saurinsa. Amma sai ya je kusa da ita sai ta kuɓuce mai. Kasa haƙuri da hakan ya yi, ya fara kiranta da sunan da suke kiran junansu. Nur, Nur. Shiru ba ta amsa mishi ba amma ta tsaya daga inda take. Sai dai bata juyo ba kuma da alama kuka take yi. A hankali hankalin shi ya ƙara tashi ya ƙara ƙaimi don cin mata amma ya rasa menene ke hana shi isa gare ta. Sai ya kusa isa inda take sai a mai da shi baya. Haƙura ya yi don ya san yau ma ba zai sami isa gare ta ba. Yana juyawa ya fara tafiya sai ya ji muryarta mai daɗin amo tana kiran shi da ita. Da matuƙar mamaki ya juyo don tsawon shekara 7 ba ta taɓa mai magana ba sai yau. Amma ko da ya juyo sai ya neme ta ko sama ko ƙasa ya rasa. A razane ya tashi daga barcin yana addu'ar tashi daga bacci. Fuskar shi da annuri saɓanin sanda ya kwanta, duba lokaci ya da sauri ya sauka daga kan gadon ya shiga toilet ya yi wanka. Ya shirya cikin wata suit da ta yi mugun karɓar shi ya fito namiji mai jini a jika. Sak yana ɗaura agogo ya fito ba kowa a falon gidan. Girgiza kai ya cike da takaici ya nufi ɗakin Ammi. Ya yi sallama ta amsa sai da ta ba shi izinin shiga sannan ya shiga. Fuskar shi a ɗan sake ya je kusa da ita ya zauna suka gaisa. Sannan yake faɗa mata shi zai wuce Kano don buɗe sabon kamfanin da aka gama. Addu'a ta mai ya amsa ya tashi sai tafi, take ce mai ƙila kafin ya dawo za ta tafi. Juyowa ya yi, tambayoyi ne fal bakin shi, sai dai Ammi sam ta hana shi damar yin su. Tsawon shekaru 7 ya rasa inda take zuwa ta je ta zauna Ta manta da su. Duk iya bin diddiginsa ya kasa gane komai game da hakan. Sunan shi ta kira, hakan ya taimaka gurin dawowar shi daga tunanin da ya tafi, ya juyo yana fuskantar ta. Tambayar shi ta yi ko lafiya ta ga ya faɗa dogon tunani, ya ce mata lafiya lau, bari ya wuce. Ta ce Allah ya tsare ya kiyaye hanya, ya ce amin. Ya fice ya je ya wa Hajja Inna sallama, ta mai addu'a, sannan ya wuce ɓangaren yayarsa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama.